Aba ɗan jarida, da ba haka nake ba. Ina da ƙiba, ina da kumari na sosai, amma saboda yanayin rayuwa da yanayin struggling na rayuwa, duk ya sa mutum kowa ya zazzage, kalla wuya, kalla yanayin jiki, riga da sauran makamantansu, duk an zurma ba kamar yadda ake da ba.
Sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, sannan duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. To wannan haka yake. To sai dai a sakamakon ƙarin kuɗin man fetur da al'ummar Najeriya suka wayi gari suka iske an ƙara kuɗin. Wasu daga cikin masu sana'an ɗinki sun koka musamman game da irin barazana da suke fuskanta a sanadiyyan wannan ƙarin kuɗin man fetur. Ga shi ana ƙarancin samun wutar lantarki, lamarin da ya tsunduma su da dama daga cikinsu na ƙoƙarin barin wannan sana'a tasu ta ɗinki kaico.
Matsalolin da suka fi damun mu matsaloli ne guda biyu. Babban matsala ta farko, rashin wutar lantarki. Matsala ta biyu kuma, idan babu wutar lantarki, abin da muke dan magance shi da shi shine man fetur. To shi ma man fetur ɗin babu, bai samuwa sakamakon yayi tsada da yawa. Shi yasa duka gan mu a zaune, ga dai aikin akwai, amma kuma ba yadda za a yi aikin. Dan zan iya ce maka ƙila hala ne ma idan wannan tafiyan ta ci gaba da tafiya haka, ne ma ƙila hala dole zan iya haƙura da sana'ar neman ma kaina wata mafita. Aba ɗan jarida, duk wannan abubuwan, yanayin tsadar rayuwa da yanayin abubuwa, da ba haka nake ba. Duk wanda ya san ni ya san ba haka nake ba. Ina da ƙiba, ina da kumari na sosai, amma saboda yanayin rayuwa da yanayin struggling na rayuwa, duk ya sa mutum kowa ya zazzage, kalla wuya, kalla yanayin jiki, riga da sauran makamantansu, duk an zurma ba kamar yadda ake da ba. In dai muna so mu yi aiki yanzu nan, sai dai mu sa sola. To kuma sola ko ai na mai babban ƙarfi ne, ba na mai ƙaramin ƙarfi irin ba. Mu 'yan kwadago ne masu neman abin da za mu ci, mu sha, mu taimaki na ƙasa da mu, mu iyalinmu, dan abin da ya sawaka.
Sunana Abdulgani. Ga shagon nan dai ban buɗe ba har yanzu.
Me yasa baka buɗe ba?
Tsadan mai da tsadan abubuwan kayan aiki. Da muna shan man 1,900, 800, amma yanzu ya kasance in dai za ka yi aiki na gaskiya sai ka kashe man 5,000 a rana. Wannan ma ba zai kai ka zuwa Madara ba. Gaskiya rayuwa tana kasancewa da tsauri sosai saɓanin da. Waɗansu daga cikin teloli ba ma barin sana'an ba, har ma ƙetarawa suke yi ƙasashen ƙetare kamar Nijar, Chadi da Kamaru saboda su samu sauƙin rayuwa.
Sunana Muhammad Jamil. Kai, gaskiya tsadan man nan duk wani mai harka da mai, ba ma tela kaɗai ba, an sa shi a cikin matsala, an sa shi a cikin damuwa. Saboda tsakani da Allah, duk mutumin da yake hulɗa da mai, wanda zai sai mai ko ya sa a mashin ya kabu kabu ko ya sa a cikin janareto ya aikin tela, gaskiya yana cikin matsala. Ga wutar ba samuwa take ba, saboda in ba kai wasa ba a duk kullum in ka fito zaka ga in ba kai wasa ba sai ka sai karanci ka sai man 6,000. To zaka ga in ka zo ka lissafa 6,000 shida a sati, ka lissafa ta a wata, ka lissafa ta a shekara, nawa zai baka? Shi yasa zaka ga yawanci duk abokan aikinmu suna ma ta barin Najeriya suna komawa wasu ƙasashe saboda su samu abin da za su kai bakin salati. To mu ma dai da ka gan mu nan dai muna cikin kila wakala, muna shawara ne mu tafi ko mu tsaya. Kiran da nake so in yi ma gwamnati shine ta yi ƙoƙari ta fuskanci talaka, dan talaka yana cikin yanayi, sannan kuma dukkanin sana'o'in da ta ga ana yi da man fetur ne ake gudanar da shi. Ya kamata a ce gwamnati ta waiwayi talaka, ta san halin da yake ciki, saboda tsakani da Allah ana cikin damuwa matuƙa. Ana cikin damuwa matuƙa. In ka ce za ka yi hidimar da kake yi a da a irin wannan lokacin, to tsakani da Allah za ka zama maci amana a gurin mutane.
Sani Tela. Ki dai muna da shi gaskiya, alhamdulillah. Wannan tsadan man da mu dai gaskiya babban abin da muke buƙata, inda wuta ma ta samu, man fetur ya sauƙi, to mu alhamdulillah buƙatar mu ya riga ya biya. Saboda shine babban abin da yake ba mu matsala a cikin rayuwar mu. Tsadar rayuwa tunda haka muka tsinci kanmu, sai dai mu ta salati, mu ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gwamnati kiran da za mu yi kawai abu biyu ne, dan mu shine babban matsalar mu talakawa. Man fetur ɗin nan a taimaka a sassauta mana shi. Sai wutan NEPA nan ya zamanto ko ina ana samun ta. Maganar gaskiya dai sana'a ma nema take dai ta gagare mu saboda tsadan abubuwa. Ga tsadan mai, ga rashin wutan nan da sauransu. Sana'a ma nema take da gagare mu. Muka zo mu zauna mu wuni.
Ga yaran amma ba abin da za a ba su wani lokacin saboda ba a zauna an yi aiki ba saboda tsadar rayuwa.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo mana mafita a duk inda muke. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.